Cikin bayan Allah ga baki ɗaya ya rayu a duniya yana taka tsantsan, bai mai da hankali ga biɗar duniya ba. Manyan mutanen musulunci irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, dukkaninsu ba su mai da hankali ga rayuwar duniya ba, sun ɗauki duniya ba komai ba. To ta yaya mu mutanen wannan lokacin, mutumin da bai san makomashi ba, bai san ƙarshen al'amarin shi ba, za mu ɗauki duniya mu ba ta aminci, mu ɗauke ta ta kasance muna uwa, mu watsar da rayuwa ta lahira wadda ita ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa? Wallahi wannan ba ƙaramar wauta ba ce. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wasu bayi daga cikin bayan shi mutane na gari suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka rayu tare da shi, ya yi musu alƙawalin aljanna guri daban-daban. Amma waɗannan mutanen tare da alƙawalin aljanna suna fada wannan alƙawalin tun cikin Ƙur'ani, suna da wannan alƙawalin a cikin hadisai, amma kuma tare da wannan alƙawalin gabaki ɗaya, abin ban tsoro, waɗannan mutanen fa maganganu suke faɗi waɗanda mu a yau ba mu san abin da za mu faɗi ba. Abubakar As-Siddiq al-Akbar, sayyidu sahaba, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Thaniya ithnaini iz huma fil gar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. As-Siddiq al-Akbar ya ce ya laita ni kuntu shajara, ya kai cin Abubakar, ina ma a ce na kasance itaciya. Wallahi mutuwa ta zo ma Abubakar, ya dubi yinin kiyama da abin da ke cikin yinin kiyama. Gashi yana da alƙawalin aljanna. Annabi ya ce za a buɗe mu Abubakar ƙofofi bakwai na aljanna, zai shiga cikin kowace ƙofa ya so daga cikin bakwai ɗin nan. Amma tare da haka yake cewa ya laita ne kuntu shajara, ya kai cuna ina ma a ce na kasance itaciya, a sare ni a cinye ni. La haula wala quwwata illa billah. Yana cikin Shu'abul Iman, shine hadisi na 787. Haka ma Al-Faruq, wanda shine cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga radda aka aiko Annabi har zuwa lokacin da kiyama ta tsaya, har lokacin da kiyama za ta tsaya, babu wani wanda mace ta duka ta haifa wanda yake riko da addinin Allah kamar Umar. Dan aljanna ne wallahi, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Amma tare da haka abin da yake faɗi, ya laitani mislu hadhihi tibna, ya ce ya kai ce Umar, ina ma a ce na kasance kamar wancan hogi, kare ne na dawa ko na masara ko na wata shuka, ya ce ina ma a ce na kasance haka. Yace laita ummi lam talidni, kai can uwata ina ma a ce bata haife ni ba. Laitani lam aku shay'a, ya ce kai cona ina ma a ce ban kasance komai ba. Laitani kuntu nasiyan mansiya, ya ce ya kai cuna ina ma a ce na kasance mantuwa abin mantawa. La haula wala quwwata illa billah. Abdullahi bin Mas'ud ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya lissafa shi yana cikin waɗanda suka fi kowa iya karatun Alƙur'ani. Man sarrahu an ya ƙara Alƙur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati Ibni Ummi Abdin. Annabi yake faɗin haka, mai son karanta Ƙur'ani ɗanyen shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya karanta shi da karatu na Abdullahi bin Mas'ud. Sannan manzon Allah ya ce ƙwabrin Abdullahi dan Mas'ud sun fi dutsen Uhudu nauyi a cikin ma'auni yawmal qiyama. Amma Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wajidtu anni idza mittu lam ub'as, ya ce wallahi na yi buri, na so a ce idan na mutu ma ba a tayar da ni, tare da cewa fa ya san shi dan aljanna ne, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin.
Ya san da cewa shi ɗan aljanna ne, amma yake cewa wadittu anni iza mittu lam ub'as, na yi guri ina ma a ce idan na mutu ba a tayar da ni. La haula wala quwwata illa billah. Aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah, wanda yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Annabi ya ce li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah. Kowace al'umma tana da amini, mutumin da ya fi kowa aminci, wanda Allah ya fi amincewa da shi sama ga kowa. Ya ce to aminin wannan al'ummar shine Abu Ubaida bin al-Jarrah. Lokacin da Abu Ubaida yake cikin rashin lafiya, lokacin khalifanci Al-Faruq, ya dubi mutane, mutane suna kallo da ya mutu ɗan aljanna ne ya mutu, amma idan shi ya yi jajir yana zubar da hawaye, ya ce ya laita ne kuntu kabashan, ya kai tuna ina a ce ma na kasance rago, faza baha ne ahali fa aka lahami, waɗanda suka mallake ni su yanka ni su canye a huta. Ya ce wallahi da ya fi mini alkhairi. Wannan yana cikin al-musannaf na al-Hafiz Abubakar bin Abi Shaiba, shine asari na 34,539. Ya laita ne kuntu kabashan fazabaha ne ahali fa akalu lahami. Ga Ummul mu'minina, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, wadda ɗai ce daga cikin ummuhatul mu'minin. Lokacin da mutuwa ta zo mata, abinda take faɗi, ya laita ni kuntu shajara, ya kai cona ina ma a ce na kasance itaciya. Shine asari na 34,736 a cikin al-musannaf na al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba. Imam al-Bukhari ya zo da wani a sahih, shine hadisi na 4476 daga Ummul Mu'minina, tace ya laita ni idza mitu kuntu nasiyan mansiya, ya kai cona idan na mutu ina ma a ce na kasance mantuwa abin mantawa. Saboda abin da suka sani na bala'i wanda yake cikin mutuwa da kuma abin da suka sani na bala'in da ke cikin yinin kiyama. Amma sai ga mu a yau, mutum ya ci ya sha ya fito yana annashuwa a cikin duniya, yana takama a cikin duniya, alhalin mazaizan musulunci, mazaizan musulunci as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, amma ga su kuka suke suna dibin abin da za su haɗu da shi a yinin kiyama. Da yawansu abin da suka gani lokacin wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe su ya kasance musu aya. Lokacin da wafati zai ɗauka sayyidul bashar, lokacin da mutuwa za ta ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya suma ya farka, ya suma ya farka, yana cikin magiya ta mutuwa, yana la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Annabi ne ke kuka yana faɗin babu macancancin bauta face Allah, inna lil mauti sakarat, lalle mutuwa tana da maye, mutuwa tana da ɗaci. Ummul mu'minin Aisha tace kada ku koma ce mini wani yayi saukin mutuwa, irin yadda na ga rayuwar Annabi ta fita. Tace kada wani ya ce mini ga wani ya mutu da sauƙi, wallahi babu mutuwa mai sauƙi. Bara a wannan gurin na karanta muna wani hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari lokacin da wasu samari na Banu Isra'ila suka yi addu'a aka tayar da wani matacce. Yana fitowa a cikin kabari gashi da sima ta salihai, ya riƙa kakkabar ƙasa, ya dube su ya ce me yasa kuka yi min haka? Ya ce wallahi shekaru na 100 a cikin kabari, amma game da ɗacin mutuwa ji nake kamar yau aka ɗauki rayuwata. Hadisi yana cikin silsilatul ahadisi sahiha, shine hadisi na 2926. Wanda wallahi 'yan uwa musulmi, wata sara da mashi, wata sara da takobi ko suka da mashi, Ko halbi da bindiga ko wata azaba wadda ɗan adam ya mallaka, babu wadda ta kai ɗacin mutuwa. Wallahi wannan mashin na mala'ikin mutuwa babu abin da ya ɗaci ne a duniya. Tunda ko annabi duk sauƙin da ya samu na mutuwa, kuka yake yana "La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat." Annabi Muhammad ne fa, wanda Allah ya fi son shi bisa ga kowa a duniya. Babu wani annabi, babu wani manzo, babu wani mala'iki wanda Allah ke so kamar yadda yake son Annabi Muhammad. Amma kuma gashi faɗi.